Auren Sirri kashi na 51.
Yana son kullum ya ganta a cikin farin ciki fiye da wanda take ciki a yanzu. Tana gama faɗin hakan ta juya masa baya don ba ta son ganin damuwarsa. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Ka je abinka, ai burina kusan cika. Allah ya tashe mu lafiya." Da ƙyar ya iya amsawa da amin, sannan a hankali ya juya ya bar ɗakin. Direct ɗakinsa ya wuce, ya zauna akan kujerar da yake zama idan zai aiki a system ɗin shi, tare da sa hannun shi duka ya dafe goshinsa da su. Yana matuƙar jajantawa kansa. Haƙiƙa Allah ya ba shi komai tare da wadata shi da abubuwan more rayuwar duniya. Sai dai ya rage shi da abu ɗaya wanda ya kasa daurewa, wato zubar masa da 'ya'ya da Zinat ta dinga yi a rariya. A hankali Dini ya lumshe rikitattun idanun shi, yana buɗe su sannan a hankali har ya rufe su lif. Sosai ya yi zurfi cikin wata duniya ta daban yayin da zuciyarsa ke bugawa da sauri wanda ya rasa dalilin jin hakan. Yana cikin wannan tunanin ne bacci mai nauyi ya awon gaba da shi. Saɓanin ɓangaren Zinat da tunda ta kwanta akan makeken gadonta bacci ya ƙaurace ma idanunta. Babu abin da take tunani sai mijinta wanda tun tasowarta da tunaninsa take tashi kuma da shi take bacci. Taso a daidai wannan lokacin tana tare da shi runguma a saman faffaɗan ƙirjinsa mai cike da lawar gashi, amma kash. San zuciyarta da kuma ƙaddara da ta gitto a tsakaninsu ya sa ta zama cikin kaɗaici da kewan mijin nata. A hankali ta sa hannu ta rarumo filo da ke kusa da ita ta rungume sama a ƙirjinta tare da fatan samun sauƙin abin da take ji. A tunaninta ko hakan da ta yi zai rage wa zuciyarta damuwa akan rashin mijinta da ke kusa da ita. Amma san hakan ta ƙi samuwa a gare ta, domin filon kaɗai ba zai taɓa maye gurbin ɗumin jikin mijinta da ta yi missing ba. Duk ya riga da ya yi wa jikinta mugun sabo da zazzafar soyayyarsa mai cike da daɗi da kashe sassan jiki. Dini kenan, mai dubannan abin mamaki, a cikin maza shi daban ne, haka ma soyayyarsa. Ganin bacci ya ƙarace ma idanunta ne yasa ta miƙe da ƙyar ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala. Nafilar dare ta soma yi da zimmar samun sassauci a wajen Ubangiji, tare da roƙon Allah ya sake mallaka mata mijinta a tafin hannunta. Hankalinsa kwance yake shaƙar baccinsa tamkar yana sama jannati. Kyakkyawar budurwa ce take kusanto shi har inda yake kwance flat akan gadonsa, tare da sa hannunta ta shafo kyakkyawar fuskarsa mai cike da suma da kuma annuri. Kiran sallah da ake kwallarawa daga masallacin da ke cikin estate ɗin shine ya farkar da shi. A firgice ya farka tare da wata mummunar faɗuwar gaba. Nan ya miƙe zaune, hannun shi dafe da ƙirjin shi, yana waige-waige a cikin ɗakin nasa. Numfashi sama-sama kawai ya dinga saki tare da kallon ilahirin jikinsa da ke kirma. Duk abin da ya farkar da shi daga baccinsa bai ba shi mamaki ba, face ganin yadda gumi ya jiƙa masa jiki. Gaba ɗaya gangan jikinsa rawa take, zuciyarsa ke harbawa da sauri. Take ya ɗaura hannuwansa duka a kan ƙirjinsa, yana jin yadda yake wani irin bugu matsananci. Wani irin azababban shock ya ji a jikinsa wanda ya sa jikin nasa ci gaba da kirma. A hankali ya dinga farta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ƙasar ran shi. Ya jima zaune yana maimaitawa sannan ya samu sauƙi da nutsuwar zuciya. Iya tunaninsa bai san me yasa shin irin wannan mafarkin ba. Hakanan kuma bai kwanta da tunanin wata yarinya a cikin zuciyarsa ba, balantana ya tashi da ita. Hasali ma zuciyarsa cunkushe take da abubuwa da yawa kafin ya kwanta, sai dai ko in daga Allah ne. Miƙewa ya a hankali ya shiga ban ɗaki domin tsarkake jikinsa. Bayan ya yi wanka ne ya fito tare da ɗaura alwala, ya zo ya gabatar da raka'atayn alfajri sannan ya wuce masallaci. Ko da ya idar da sallah ma ya daɗe zaune yana jimami da mamakin mafarkin da ya har da ya dawo gida. Ya kwanta rigingine a kan royal bed ɗin shi, bai daina jin wani iri a jikin nasa har wannan lokacin ba. Ƙarfe 8 daidai ya tashi duk ilahirin jikinsa a sanyaye. Ya shiga ban ɗaki, wanka ya sake ya fito ya soma shirin zuwa aiki. Yana gama shirinsa cikin uniform ɗinsa na sojoji. Ya nufi part ɗin Peace Love ɗinsa domin ya ga yadda ta tashi. Dan ƙa'ida ne muddin gari ya waye sai ya sanya mahaifiyarsa a idanunsa sannan yake fita. Da sallama sai ya shiga ɗakin, zaune ya same ta akan gado. Tana ganinsa ta faɗaɗa fuskarta da murmushi. Ta soma masa kirari kamar yadda ta saba. Ka ga namijin duniya uban mazaje, yaro in baka yi ba ni waje. Sannu zakin maza kuma jarumina, matashin magidanci son kowa kin wada ta rasa. Ɗa ɗaya tilo, ɗa ɗaya kuma tamkar da dubu a wajena. Sadauki ranka ya daɗe. Ta dunƙule hannuwa tare da jinjina masa. Dini ya karkace kai kawai yana kallon mahaifiyar tasa. Yana sake jin yadda soyayya take sake ratsa kowane part na jikinsa. Duk duniya ba shi da sama da ita, ita ce duniyarsa, shi yake da ita, ita take da shi. Cikin takunsa na ƙasaita Ya ƙaraso har inda take, ya zauna kusa da ita yana murmushin nan nasa. Duk wannan kirari nawa ne, ni kaɗai First Love? Sannan ya ci gaba da magana, fatan mun tashi lafiya. Tana murmushi ta amsa masa da cewa, lafiya ƙalau ɗana, ya ka tashi kai ma? Ya shagwabe fuska kamar wani ƙaramin yaro sannan ya ce, lafiya lau, amma ta wata sigar ba lau ba. Ummi ta zaro idanu a tunaninta ko wani abin ne ya faru da shi a cikin bacci. Me ya same ka ya kai ɗana? Ummi ta tambaya tana nazarinsa. A hankali ya shagwabe fuska. Bayan tunaninki ne ya saka ni a gaba ya hana ni bacci? Ummi ta sake zaro idanu tare da sakin murmushi irin nasu na manya. Aiko tunanin nan bai kyauta min ba wallahi, har da ya hana tilan ɗana samun nutsuwa. Dini ya sake narke fuska yana duban umminsa. Allah First Love, ki nemo shi tunanin, ki hukunta shi da kanki. Ta sake yin murmushi kusan ko da yaushe a gaban mahaifiyarsa haka yake zama tamkar wani jinjiri. Ummi numfasawa ta yi sannan ta ce, maza tashi ka je, na san yanzu haka ko breakfast ba kai ba. A sukwane miƙe tsaye yana duban Ummi. Makara zan idan na tsaya wallahi, sai dai in daga can wajen yin breakfast ɗin zan wuce office. Ganin yana tsaye ba shi da alamun tafiya ne yasa ta fuskanci abin da yake jira. Don haka ta shiga masa addu'a tare da sake nuna masa muhimmancin Zinat a wajensa. Sannan ya fice daga ɗakin haɗi da ya mata sallama. Ko da ya bar part ɗin Face Love, ɗakin Zinat ya shiga, kwance ya da ita ta yi zurfi a cikin duniyar tunani. Sannan idanunta na kallon silin ɗin ɗakin, ga dukkan alamu ma bata samu rintsawa ba. A hankali ya sa hannun shi ya ja yatsun ƙafarta da su. A sanyaye ta soma kallonsa da idanunta tana mai sauke na nauyi ajiyar zuciya. Sannan ta zuba masa ƙwayar idanunta cikin nasa. Haka shi ma ke kallonta tare da ɗan matsowa kusa da ita sosai, yana son sake karanta yanayin da take ciki. Haka kai wani lokacin yake tsinta kanshi da tausaya mata saboda yadda take masifar son shi da kuma kishinsa. Daidai kunnenta ya kai bakinsa, kana ya ƙasa ƙasa da muryarsa ya ce, me ke damun ki haka Zinat? A hankali ta girgiza masa kanta alamun babu komai. Ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa sannan ya ce, ok, to me ya hana ki bacci? A hankali ta juyo ta zuba masa ƙananan idanunta tana kallonsa da su. Sosai take jin yadda ƙaunarsa ke sake taso mata tamkar za ta huda mata zuciya tare da mamaye mata dukkanin sassan jiki. Sai da ta kalle shi sa ranta sannan ta sauke numfashi. A hankali muryar ta a shagwaba ta ce, kai ne da tunaninka suka hana ni rintsawa. Ya rintse idanun shi sannan ya buɗe su don sake dubanta. Suka haɗa idanu da shi, ya limshe mata idanunsa, tana sake tabbatar masa da iya gaskiya abin da ta faɗa masa. Yes, tunaninka ke damuna yayin da kewarka ke hana ni duk wani sukuni, balantana na samu sararin isasshen bacci. Ajiyar zuciya ya sauke tare da zama a gefen bedside ɗinta. Ya kamo tafin hannunta a cikin nasa yana murzawa a hankali. Tsare ta da rikitattun idanun shi yana kallon cikin ƙwayar idanunta. Ita ma shi take kallo still a sanda wani abu ke taso mata a jikin nata. Gaba ɗaya tsikar jikinta suka sake miƙewa. Ba zato ba tsammani ta ji sautin muryarsa yana magana. Me yasa kike son halaka kanki da tunanina Zinat? Cike da damuwa yake magana. Alhalin duk masifar da ta same ki, ke ce silar jefa kanki a ciki. Kawo da kanta ta yi gefen windo, ta zuba wajen idanu ƙuri ba tare da ta san abin da ya kamata ta ce ba. Ganin da ya hawa yake son zubo mata, hakan yasa ya sa hannunsa ya juyo da fuskar ta gare sa, suna sake fuskantar juna. Ya ce, kada ki soma barin hawayen nan su zubo daga idanunki, saboda bana buƙatar ganin su, kuma ban tambaye ki su ba. Da ƙarfin tsiya ta ciza lips ɗinta na ƙasa ta soma ƙoƙarin mai da kukanta. Ina son ki manta da komai Zinat dangane da abin da ya faru baya. Ki canza zuwa sabuwar rayuwa. Ba na son ganin ki cikin wannan mood ɗin. Ko kina son First Love ta fuskanci wani abu na damun ki bayan damuwar rashin haihuwa da ita ce silan matsalar mu? Ta girgiza kai. To ke fatan samun wasu 'ya'yan masu albarka. Maganar da ya mata kaɗai ta sa ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Hannunta da ke cikin nashi ta sa ta matse tafin hannun shi tare da danne hawayenta. Muryarta a sarƙe ta ce, ina son ka da yawa my heart. Me yasa kai ma ba za ka so ni tamkar yadda nake maka irin wannan son ba? Ka kasance tare da ni, ba na son yin nisa da kai. Zinat kenan, ina son kima. Abin da kika aikata a gare ni ne yasa soyayya ki ta kasa yin tasiri a zuciyata. Sannan ke ce kika hana wannan soyayya tamu samun gurbi mai muhimmanci a wajena. Amma dai sai kuma ya yi shiru tare da miƙar da ita tsaye, ya manna ta da gefen jikinsa yana shafa bayanta a hankali. Dan ya san duk da ba su kwanta tare ba, ba ta samun isasshen bacci, ga tarin tunanin rashin haihuwa da take kwana yi wanda duk ita ta jefa kanta a ciki. A hankali ya jiyo da ita suna fesin ɗin juna, Tare da ɗago haɓarta ya zuba fuskar ta ice ɗin shi, sannan ya kai bakinsa kan nata. Nan ya kissing ɗinta tare da cewa, "I still care about you. Har yanzu ina kula da ke." Murmushi ta saka masa wanda ta jima bata yi irinsa ba. Cikin jin daɗi ta kamo tafin hannun shi ta ce, "Mu je kai breakfast." Ya ce, "Oh, I'm already late, Zinat. Ana jira na a office. Ni ba zan iya tsaya cin komai a halin yanzu ba." Ni dai please, mu je ko minti 5 ne ka bani na haɗa maka ko tea ne ka ji." Ya karyar da kai kawai yana dubanta. A tare suka jero hannunsu sarƙafa da juna har zuwa dining area wanda daman komai a kammale yake. Ta zaunar da shi cikin sauri-sauri ta haɗa mishi tea. Kurɓa uku yayi ya miƙe tsaye. Ta san yanzu tana sake wani complain ɗin, sunanta sorry a wajensa. Don wannan kulawa da ta ga ta samu daga gare shi, ta san daraja addu'a da ta kwana tana yi ne da kuma Ummi da ke tsaye a tsakaninsu. Har bakin ƙofar main falo ɗin ta kai shi, ta miƙa masa briefcase ɗinsa, sannan ta koma ɗakinta. Direbansa shi ma wanda soja ne ya taso da sauri ya karɓa tare da sara masa. Nan ya buɗe masa murfin motar. Tun kafin ƙaraso wasu bakin gate ɗin gidan, securities ke sara masa har aka buɗe gate ɗin suka bar gidan. Tun da Nabila ta tashi da asuba take kwance, ta kasa fitowa ko nan da can, tana jiran kira daga masu gidan, amma shiru, ga yunwa ta soma taso mata tamkar me. Miƙewa ta jiki a salibe, ta shiga bayi, wanka ta zo ta canza kaya tare da zuba sarauta Allah idanu. Can ta ji ana knocking ɗin ɗakin, a hankali ta miƙe ta buɗe ƙofar. Ummi ta gani tsaye, ta ɗan matsa ta bata hanya, nan ta shigo ɗakin sannan ta gaishe ta cikin sakin fuska. Ummi ta amsa ita ma fuska a sake ta ce, "Nabila, ya kwanan baƙunta?" Ta ɗan yi murmushi tare da cewa, "Alhamdulillahi." Ummi ta ce, "Masha Allah, yanzu dai mu je ki breakfast, daga nan sai mamana ta nuna miki aikin da zaki dinga yi." Ummi na gama faɗin haka ta juya ita ma, nan Nabila ta bi bayanta. Falo uku sama, uku ƙasa, banda ɗakuna wanda sun kai guda 10 a cikin gidan. Madan kamar yadda ta ji Laraba na kiran Zinat da shi, ita ke nuna mata komai. A yatsina ta ce mata, "Ki ɗauki gyaran sama ki bawa Laraba ƙasa." Nabila ta ce mata to, dan ba ta da zaɓi sai abin da ta ce. Har falon mai gidan da ɗakinsa, komai dai a taƙaice sai da aka nuna mata. Kuma tun a ranar ta soma aikinta haɗi da tattaro kayanta ta dawo sama kamar yadda Ummi ta bata umarni. Misalin ƙarfe 8 daidai na dare, Nabila ta kammala da komai na aikin gidan, har part ɗin abinci wanda tare da Madan Zinat suka yi komai. Wai tana son ta ƙware a fannin abincin mai gidan, don haka gaba ɗaya a gajiye yau Nabila take liƙis. Tana shiga ɗakin ta kwanciya ta yi, bata daɗe ba bacci ya awon gaba da ita. To ‘yan uwa, a nan za mu dakata. Ku biyo mu a sannu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Mun gode.